Center suna da sana'o'in da suke koyawa a daidai da irin wa'ancan nan, kujeru, tabarma da saƙa da sauran yin turare ɗin nan da man shafawa. To, a nan ɗin kuma wannan ginin da muke gani shi ma na ma'aikatan ne, amma wani sanata ne ya gina shi ba local government, ita kuma local government ta handing over ga wannan ma'aikata tamu albarka. Yanzu za mu shiga ciki a wajen principal ɗin a bayani, sannan kuma a kewa da sana'o'in da suke.
Lokacin da Allah kawo wannan shugaba mai kawo ziyara ga gare mu, ko muna roƙon alfarma wurin mutanen da muke aiki tare da su. Cikin ikon Allah suna da abubuwa wanda suke buƙata tare da su. Cikin Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Muna da 'yan sana'o'i kusan kala kala huɗu ko biyar. Muna da wanda ke sana'a ta tabarma da kuma ta kujera, wasu kuma suna sana'a ta knitting, ta kayan sanyi, da kuma sana'ar tabarma da sauransu. Cikin ikon Allah yanzu dai muna da ƙorafe-ƙorafe da kayan aiki na ayyukan da ke da hannu yanzu. Mahi yawa kai ayyukan da ke gare mu daga kayan tabarma kawai sai na kujera. Sauran kuma sana'o'i kamar na yin kayan saƙa da ɗinki da suke yi, cikin ikon Allah kuma da kayayyakin da muke amfani da su yanzu ba mu da kawai wanda ke gare mu dai su ne na tabarma da na kujera. Don cikin ikon Allah muna da ƙorafe-ƙorafe na ɗalibai da sauran buƙatoci na ɗalibai. Ƙorafe na gyaran toilet, akwai wani gyara da aka taɓa yi da daɗewa, to amma yanzu dai cikin ikon Allah wurin bai da yana da buƙatar gyara a kewayen. To amma cikin ikon Allah har yanzu dai ba mu samu damar da aka yi aiwatar mun da shi. Da wannan ƙyawaran da muke amfani da su, yawancinsu duk sun lalace. To cikin ikon Allah kuma har yanzu mun nemi yadda za a taimaka muku, shi ya sanya muka ba da dama. Allah ya kawo wannan lokaci, muna roƙon Allah ya taimaka a ba da yadda za a yi gyara musu. Kuma can na cikin ɗaliban su ma suna da ƙorafe-ƙorafe. Akwai wurin payment da aka samu na payment da ake biyan su allowances. Ɗaya daga cikin ɗalibinmu akwai wanda ya samu nakasu, cikin ikon Allah ya samu rauni. To cikin ikon Allah wata 3 kenan, wata 2 kenan ana biyan su allowances, amma dai bai da lafiya. Cikin ikon Allah kuma shi mai payment ɗin lokacin da domin mai bayani game da cikin halin da suke, suna neman ana sa a taimaka musu yadda za a ba su wannan allowances nasu. Ɗaya daga cikinsu ne wanda dai ba a samu aka biya mu payment ɗin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Permanent Secretary na ma'aikatar raya karkara, walwala da jin daɗin jama'a, masu girma daraktoci, mataimakan daraktoci da sauran manyan ma'aikata na wannan ministry, mai girma principal, ɗalibai da masu koyar da su, 'yan jarida, jami'an tsaro wanda muke tare da su, assalamu alaikum. A makasudin wannan ziyara tamu shine mai girma gwamna, gwamnan jihar Katsina, His Excellency Malam Dikko Umaru Radda, PhD, ya umarce mu, mun nemi izini, ya umarce mu mu zo mu zagaya duk inda wani a ofis ko wata ma'aikata ko wani wuri da ake horar da mutane yake a cikin faɗin jihar Katsina, mu zagaya mu gani, mu ga halin da yake ciki da halin da su ɗalibai da ake koyarwa da masu koyar masu suke ciki. To wannan shine babban makasudin zuwan wannan gari na 'Yan Ɗaki, a nan rehabilitation center ta gari 'Yan Ɗaki. Mun gani da idanunmu, mun ji daɗi yadda muka ga ɗalibai maza da mata masu buƙata ta musamman yadda suka taru a wannan wuri suna koyon sana'o'i domin dogaro da kawunansu. So shi a ƙoƙari na wannan gwamnati ta Malam Dikko Umaru Radda take yi Shine ganin cewa mutanenmu, musamman mutane masu buƙata ta musamman, sun samu zama da ƙafafunsu a cikin al'umma ba tare da sun shiga kan titina suna abubuwan da zai zama haɗari a gare su. Muna godiya gare ku da jin daɗi kamar yadda kuka zo kuna koyon wannan sana'o'i, wanda 'yan uwanku waɗanda ke da larurori na musamman, wasu ba su yaƙi zuciyarsu ba, suka taho su ma domin su koyi sana'a su zauna da ƙafafunsu. Idan tallafin na ya kasance a ma'aikatanmu ne, to gidanku ne dama, da ku za a fara. In kuma inda za mu je ne mu nemo alfarma a wata ministry, in Allah ya za mu nemo maku alfarma domin mu ga cewa kun shiga ciki kuma kun samu gajiyar wannan programs da gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda take yi. Da wannan nake ƙara kira da jan hankali gare ku, ku yi haƙuri, ku riƙe wannan sana'a. Gwamnati shirye take ta ƙara tallafa muku. Sannan ku jajirce. Shi duk sanda kake so ka zauna da ƙafafunka sai ka yi haƙuri. Zuwa da ake yi daga nesa, mun sani cewa abin da ake baku baya isa. Mun san da wannan. In Allah da kuma muna ƙoƙari mu ga abin da gwamnati za ta iya yi a kai. Ku dai gudunmuwar da muke so, ku dage, ku ci gaba da zuwa kuna koyon sana'o'in. In kuma kun koye su kun yi, za mu yi ƙoƙari mu liaising da sauran ma'aikatu inda za mu je mu samo maku kasuwar waɗannan kayayyaki da kuke yi. So in Allah da za mu yi sa wannan cikin ƙoƙarin mu ga cewa abin da kuke yi ana samo kasuwa, ana yi domin ku dogara da kawunan ku. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna, Allah shi taimaki jihar Katsina, Allah shi taimaki al'ummar mu baki ɗaya, Allah shi taimaki al'umma na wannan gari na 'Yan Ɗaki da sauran neighboring garuruwa da local governments waɗanda ke tahowa suna zuwa suna haɗuwa nan domin a koyar da su. Na gode ƙwarai da gaske.
Da wannan jawabin na baya goya marayu, uban marayu, jagoran talaka muka so yanzu girma kwamishina, principal da irin kayan da suke yin sana'a zai gabatar da su.
Ni ai na saya, na saya. Na saya don na iya a da aka ce. Na saya guda 10, ya saya guda 20.
Yadda aka yi wani.
Na in patronizing. Ai, to kaga ina da sabbin da shi ma. Ba damuwa, za a duba inda in Allah ya yarda. Sun yi maganar ruwa.